Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Majnun. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex. Mahaukaci mahaukaci shine sunan da dandazon yaran ke kiransa, yana tafiya suna binsa a baya. Wasu daga cikin yaran da ke bibiyarsa har rigarsa suke ja. Matashin saurayi ne mai kimanin shekaru 30, gashin kansa duk ya dukunkune, launin fatarsa ya canja saboda dattin da ke jikinsa, rigarsa duk ta yage. Fari ne amma saboda tsabar datti har ya farin ya fara dishewa, fatar jikinsa duk ta jime saboda zafin rana, haka ma tufafin da ke jikinsa, amma hakan bai hana kyan fuskarsa fita ba, kyakkyawa ne duk da cikin sigar haukan yake. Tafiya yake yi, yaran kuwa sai binsa suke suna masa ihu, wani lokaci idan ya gaji da ihun yakan ɗan juyo ya bi yaran da gudu, sai shi ma ya zura da gudu. Haka da ya ci gaba da tafiya, idan ya ga bola a gefen titi yakan tsaya ya yi tsince tsincensa kafin ya ci gaba da tafiya. Wata waƙa na ji yaran sun fara masa suna cewa ga Majnun uban tumbele, ga Majnun uban tumbele. Shi kuwa sai dukawa ƙasa yake yana tsintar ledojin fiya wata yana kwasar rawa, ga alama waƙar tasa tana masa daɗi. A hankali take tako kamar ba ta son taka ƙasa. Matashiyar budurwa ce 'yar shekara 20 cikin shigar kamala, tufafin Hausawa atamfa da zani, sai kuma katon hijabi da ta saka har ƙasa. Hannu riƙe da 'yar ƙaramar kula ta abinci. Daidai kwanar wani layi ta kunnu kai tun daga nesa. Ta hangi yara. Yara suna masa waƙa ga Majnun nan uban tumbele. Wani zar ta ji jikinta ya ɗauka. Da sauri ta ƙarasa gurin duk ta watse yaran nan, sannan ta dube shi ta saukar da murya ta ce, "Haba, haba, me haka ka tsaya yara suna maka waƙa kana rawa?" Sai ta yi shiru tana kallonsa kafin ya ɗago kai ya kalle ta, sannan ta ce, "Ko so kake na fasa auren naka ne?" Majnun ya yi saurin girgiza mata kai, "A'a, na daina." Yana gama faɗa ya sauri ya zauna ya langaɓe kan shi. Murmushi ta yi ta dawo kusa da shi ta zauna, ta mika masa kular da ta zo da shi. "Ga abincinka, maza ka cinye ka bani kular na wuce gida tun kafin abbana ya dawo." Da ƙarfi ya figi kular yana ƙoƙarin buɗewa, da ƙyar samu ya iya buɗewa. Shinkafa ce da nama a kai, karkaɗe hannunsa kawai yayi ya fara aikawa cikinsa saƙo. Ƙura masa ido tai tana kallonsa cike da tausayi, bata ankara ba ta fara hawaye. Wani iri take ji a zuciyarta a kansa, ta rasa sanin ko me wata zuciyar ta ce mata. Amma dai tausayi ne kawai take ji. Ita kanta ta kasa bawa kanta amsa, so ne ko kuma tausayi take mai. Tana zaune tana tunani har kama cinye abincin ya miƙo mata kula. Ungo, maganarsa ta fitar da ita daga duniyar tunanin da take ciki. Ta ɗan zabura kaɗan sannan ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Har ka cinye?" Ya ce eh, yana wasa da tsumman rigarsa. Miƙewa tsaye ta shi ma ya tashi, ta dube shi ta yi murmushi ta ce, "Ni zan wuce gida, sai na zo da daddare." Majnun ya haɗa kansa da kafaɗa ya ce, "Ni ba na son ki tafi, ki tsaya mu yi fira." Ya ƙarasa maganar yana gunguni. Dariya ta kafin ta ce, "To shi kenan, idan na zo da daddare za mu yi hira, yanzu dai zan wuce gida." "To yaushe za mu yi aure?" Majnun ya faɗa yana cizon rigarsa. Murmushi ta tana kallonsa ta ce, "Gobe." Tsalle yana ihu cike da jin daɗi ya ce, "Idan muka yi aure a jirgi zan ɗauke ki na kai ki Indiya." Dariya ta yi sosai sai da ta ga ya fara kulluwa sannan ta tsayar da dariyarta ta ce, "To shi kenan, ni dai na tafi, sai an jima." Tana gama faɗa ta fice ta bar wajen. Sai da ta yi nisa kan sai kuma ta tuna da maganar da ya faɗa ta ƙara saka dariya, sai ka ce ita ma haukar take yi. Sai da ta fara tafiya ne ta juyo ta kalle shi ta gan shi sai tsalle yake, wani irin mugun tausayinsa take ji. Haka dai ta ci gaba da tafiya cike da tausayin Majnun. Daidai kwatar layin su ta hangi wata bakar mota, da ƙarfi ta ja da baya gabanta ya faɗi sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ta subuce daga bakinta.
Ta yi raurau da ido kamar za ta yi kuka, nan ta fara salati har ta samu nutsuwa ta ɗan wani lokaci, sai kuma ta ci gaba da tafiya. Ta kai dab da motar ta ji an kira sunanta Rumaisa, gabanta ne ya faɗi, ko juyowa ba ta yi ba ta ci gaba da tafiyarta. Da sauri ya fito daga cikin motarsa ya tara gabanta suka yi ido huɗu. Ya marairaice fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Haba Rumaisa, me yasa baki jin tausayin zuciyata ne? Please ki tsaya ki saurare ni dan Allah, ko da na minti 2 ne." Hawaye ne suka cika idon Rumaisa a duk lokacin da ta gan shi, wani irin bakin ciki take ji ya ziyarci zuciyarta. Muryarta ce ta fara rawa, abu kalilan ne dama yake sa ta kuka. Buɗe bakinta kuwa sai kuka. Wai ne mene maka ne kake bibiya na, ka hana ni jin daɗin rayuwata, don Allah ka fita harkata. Fahad ya shiru yana sauraron kukanta, zuciyarsa na masa ƙuna, kwata-kwata baya son ganin kukan Rumaisa. Idan tana kuka shi ma ji yake yi kamar zai taya ta. Muryarsa na rawa ya ce, "Sanki nake Rumaisa, zuciyata ta tsunduma a cikin kogin sanki, idanuwana ba sa muradin ganin kowa sai ki. A koda yaushe ke ce a mafarki na, please Rumaisa, don Allah ki so ni." Hawayenta ta share ta saka masa wani irin tsaki ta ce, "Ko kai kaɗai ne namiji a duniya ba zan so ka ba, daidai da daƙiƙa ɗaya, ban taɓa jin ina son ka ba, ka fita daga harkata, ka bani hanya na wuce." Tana ƙarasa maganar tana ƙoƙarin ture shi, shi kuwa sai binta yake a duk gefen da ta je yana faɗan "Please Rumaisa." Da ta ga baya da niyyar ba ta hanya ta ture shi ta wuce. A karo na biyu ya ƙara shiga gabanta yana faɗin "Please Rumaisa, wallahi ke kaɗai ce a raina. Na yi miki alƙawarin zan canja halina idan har kika amince da soyayyata. Ki duba fa ki gani, wannan ma kaɗai aikin yi jihadi." Bata jira ya ƙarasa kalamansa ba ta jihadi ɗin ta wanka masa wawan mari tas kake ji kafin ta ce, "Ba na so kuma na tsani ganinka." Ta ƙarasa maganar ta wuce ta zagaya ta gefensa ta fice. Tsaye a waje ɗaya sai ka ce busasshiyar bishiya, dafe gefen kumatunsa ya yi yana mai jin zugin marin da Rumaisa ta yi mishi. Har ta yi masa nisa kaɗan ya kwala mata kira, ta jiyo ya saukar da hannunsa a kan kuncinsa ya share hawayensa ya ce, "Ba zan yi haƙura da ke ba domin ke ce muradina tunda na bi ki da lalama amma kin ƙi aminta da ni, to yau zan sace ki." Yana gama faɗin haka ya juya ya shiga motarsa ya ban unguwar. Mahaukaci, Rumaisa ta faɗa fuskarta a yatsune, sannan ta ja tsaki ta ci gaba da tafiyarta har ta isa bakin gidansu gaban ta faɗuwa yake akan maganar da ya faɗa mata na cewa sai ya sace ta. Tana isa ƙofar gidansu ta tura ƙofar ta shiga harabar gidan ta ga motar abbanta a gefe ya yi fakin. Cak ta tsaya waje ɗaya gabanta ya daɗa yin mummunan faɗuwa. Bugun zuciyarta ya ƙara ƙarfi. Duk tsoro ya kama ta domin ta san da cewa da sun ci karo da Abba a kan maganar Majnun to gwanda ta faɗa rijiya zai fi mata sauƙi. Da ƙyar ta iya taka kafafunta ta ƙarasa bakin ƙofar falo. A hankali take tura ƙofar falon ta shiga tare da yin sallama. Jin sallamar ta yasa ya miƙe tsaye yana jiran shigowarta. A sai ta same shi fuskarsa a murtuke. Sau ɗaya da ta ɗaga kai suka yi ido da sauri ta sauke kanta sumsum take tafiya kamar ba laka a jikinta. Gabanta sai faɗuwa yake ta nufi ɗakinta. Rumaisa cikin harguwa ya kira sunanta sai da ta kusan faɗuwa a kan tsoro. Hawaye suka soma zubo mata a hankali ta ƙarasa wajensa. Ji kake tas ya ɗauke ta da mari biyu kyawawa sai da ta saki ƙara ta yi baya ta dafa kan kujera. Da gudu Umma ta fito daga ɗakinta cikin baccinta ta jiyo ƙarar mari. Alhaji lafiya ita ce kalmar da Umma take faɗa tana ƙoƙarin ƙarasowa wajensu. Rumaisa na jin muryarta ta miƙe da gudu ta rungume ta tana kuka cike da masifa ya fara mata magana. Ba na hana ki zuwa wajen Majnun ɗin nan ba, wato kin mai da magana ta maganar banza. Ni za ki mayar ƙaramin mutum. Wannan shine karo na biyar kenan da ne miki magana a kansa amma kin ki ji. To wallahi ki sani yau kin yi kuma kin kai ƙarshe, gobe goben nan zan ɗaura miki aure da Faisal tunda na lura da cewa ba ki da hankali. Me abin so a cikin mahaukaci? Shashashar yarinya kawai.
Rumaisa ta ƙara fashewa da kuka jin ya kira sunan Faisal kuma da furucinsa na cewa gobe zai ɗaura mata aure. Ba ta jin za ta iya rayuwa da wani ɗa namiji a duniyar nan idan ba Majnun ba ne. Tana mana a jikin Umma ta fito ta durƙusa a gaban Abba tana kuka ta riƙe masa ƙafa. Dan Allah Abba kai haƙuri, wallahi ba na son Faisal. A fusace Abba ya dokar da kansa ƙasa yana kallon ta ya ce, idan ba kya son sa idan na aura miki shi sai ki kashe shi. Yana gama faɗa ya figi ƙafarsa ya bar falon ya nufi ɗakinsa. Durƙusawa ta yi ƙasan kafet tana kuka sosai. A lokacin Umma ta ƙaraso wajen ta fuskar ta ba annuri ta dafa ta ta baya. Rumaisa da sauri ta tashi ta rungume Umma tana kuka ta ce, Umma na shiga uku, Abba zai mun aure da Faisal kuma wallahi Umma ba na son shi. Da sauri Abba ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin yana dukan ƙofar ɗakin akan ta buɗe, amma sam ta ki buɗewa. Tausayi gaba ɗaya ta ba wa Umma. Umma ta riƙa shafar bayanta tana cewa, ki haƙuri, na san zafin zuciya ne ke ɗibarsa a yanzu, ki je ki ni zan je na yi masa magana. To kawai Rumaisa ta faɗa tana shishshikar kuka ta wuce ɗakinta. Tana tsaye tana kallon ta har ta shige ɗakinta sannan ta girgiza kai ta tsune fuska ta ce, wawuyar banza, ai ni ban ƙi a ce an miki auren kin mutu ba, ɗan kishiya ai ba ɗa ba ne. Yadda mahaifiyarki ta mutu akan bakin ciki, ke ma haka nake so ki mutu, ni ba inda zan je ɗakina zan koma in sha bacci. Allah ya sa gobe a yi miki auren, ni ina ruwana, ki je ki ƙarata a can. Ta ja tsaki. Tsaki ta ja ta nufi ɗakinta kan gado ta koma, ta yi kwanciyarta sai bacci. Fahad kuwa yana barin unguwar gidansa ya zarce, wani irin katon gida ne mai fasalin gaske, shekin gilas kawai ke walwaliya a gidan, a harabar gidan. A bakin ƙofar shiga falon bodyguard ne tsaye fuskarsa a murtuke yana gadin ƙofar. Ganin Faisal ya sa ya saurin buɗe masa ƙofa ya shiga ciki. Yana zuwa ya faɗa ɗakinsa, zuciyarsa cike da ƙuna, ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai safa da marwa yake yi a tsakiyar ɗakin. Tunani yake yi ta wace hanya zai biya cimma burinsa a kan Rumaisa. Da sauri ya bakin telefon ɗin da ke cikin ɗakin, wata namba ya daddanna sannan ya ɗora telefon ɗin a kunnen shi. Kiran na yana shiga aka ɗauka ba jira. Wadda ya kira ya magana ya yi saurin cewa a kawo min giya kwalba uku yanzu ina jiran ku. Bai jira ba ya ba da amsa ba ya kashe wayar zuciyarsa cike da bakin ciki akan abin da Rumaisa ta yi mishi. Tunda yake a duniya ko mahaifinsa bai taɓa maransa ba, amma yau za a ce mace ta mare shi, wani irin haushi yake ji. Da ya kasa zaune ya kasa tsaye ya dafe kanshi ya rufe idonsa. Daidai lokacin da Rumaisa ta wanka masa mari kawai yake gani, da ƙarfi ya buɗe idonsa yana huci, gaba ɗaya idanun nasa sun juye sun yi ja sosai. A lokacin ne ya ji an fara nokin na ƙofar ɗakin, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce yes coming. Ma'aikacin gidan ne ya shigo da yunifom ɗinsa na aiki da kwalabe guda uku a faranti. Bai masa magana ba ya ƙara sa saman dinner table ya ajiye masa kwalaben a kai. Sannan ya fita ya mayar da ƙofar ɗakin ya rufe. Da sauri Faisal ya cire rigar da ke jikinsa ya jefar a kan gado. Sannan ya ƙarasa bakin dinner table ɗin. Ya ɗauko kwalba ɗaya ya buɗe ya fara zuƙar giya a hankali yana limshe ido. Tunanin marin da Rumaisa ta yi mishi kawai yake yana ƙara jin zuciyarsa na masa ƙuna. Bayan minti 20 sai da ya mankas da giyar sannan ya fara sumbatu ke cikin muryar mashaya giya. Ya daga ɗan yatsansa ɗaya yana cewa ni kika mara ko za ki ga me zan miki. Yana ƙarasa faɗan haka ya miƙe tsaye yana tangaɗi kamar zai faɗi sai kuma ya bushe da dariya yana cewa zan sace ta, Allah sai na sace ta. Sai kuma ya tako kaɗan sannan ya ɗaga hannunsa da yake riƙe da kwalbar giya kamar yana ganin mutum a kusa da shi ya ce ni kika mara ko Allah sai na kashe ki. Duka ya kai da hannun nasa ai kuwa nan kaji kamas kwalbar ta fashe ginin ɗakin ya daka. Dariya ya ce a ai sai kuma maganar ta kasa fita. Sai da maƙogwaronsa ya sarƙe sannan ya iya cewa na kashe ta, ke kin isa ki mare ni, ai dole sai kin mutu. Ya ƙarasa maganar yana nuna ginin ɗakin.
Haka da ya ci gaba da sumbatunsa, duk abin da ya zo masa a rai faɗa yake. A hankali dai ya silale ƙasan kafet ɗin ɗakin sai bacci. Bayan wasu awanni, sai magariba sannan Rumaisa ta iya fitowa daga cikin ɗakin bayan ta gama sallah masu aiki suka kama ta abincinta. Abinci ta rako ta samu ta fito daga cikin ɗakinta ta fito falo, cikin sanda take yin tafiya tana ƙoƙarin sulalewa ta je wajen Majnun. Kamar daga sama ta ji an ƙwalla mata kira, da sauri ta juyo. Abanta ta gani ransa a ɓace, da gudu ta juyo ta koma ɗakinta ta sa ki ta kulle. Da sauri Abu ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin yana dukan ƙofar ɗakin akan ta buɗe, amma ta ƙi buɗewa, wai kukan sai kukanta kawai yake ji. Sai da ya mata barazana da cewa idan bata buɗe ba yanzu zai je ya ɗauko spare key ya buɗe ɗakin, kuma idan ya buɗe zai yi mummunan saba mata. Sannan ta tashi ta zo ta buɗe ƙofar, jikinta na rawa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abu ya shigo ɗakin ransa a ɓace yake kallonta. Wallahi idan kika fita gidan nan ba da sani na ba, ban yafe miki ba, kuma wallahi zan iya tsine miki akan wannan Majnun ɗin. Ki har kin isa na haife ki kuma ki ƙi bin umarni na. Da sauri Rumaisa ta ɗago kanta a lokacin har hawaye sun fara ambaliya akan fuskarta, tana kallon Abba ta ƙara fashewa da kuka. Ka yi haƙuri Abba, ba zan je ba, wallahi ba zan je ba, don Allah kar ka tsine min. Da sauri ta ajiye kular da ke hannunta ta ƙarasa bakin gado ta kwanta, sannan ta ɗago kai tana duban Abba. Muryar tana sarƙewa saboda kuka tana cewa, ka gani Abba, na kwanta, wallahi babu inda zan je, yanzu ma zan yi bacci. Sannan ta haɗa hannayenta guda biyu ta ce, don Allah Abba kar ka tsine min. Ta ƙarasa maganar tana kuka sannan ta noƙe kanta cikin filo. Abba yana wuce ya ce, ni dai na faɗa miki kar ki bar gidan nan ba da sani na ba. Yana gama faɗa haka ya juya ya fita ya bar ɗakin. Kuka take sosai, zuciyarta har wani zafi take yi, idonta duk sun kumbura. Ya za ta yi da soyayyar Majnun da take yi sabuwa fil a cikin zuciyarta? Haka da ya ta ci kukanta har aka kira sallar isha sannan ta tashi ta je ta yi alwala ta zo ta ɗora sallah. Bayan ta gama sallar ta fara kwararo addu'a, sai da ta yi hawaye kafin ta ƙarasa addu'ar. Tana kammala addu'ar sannan ta naɗe sallaya ta koma saman gado ta kwanta, zuciyarta cike da tunanin Majnun ko mai zai ci yau cikin daren nan. A daidai lokacin hawaye suka sako kan kumatunta, ko da ta gama tunaninsa hawaye sharkaf a fuskarta, a hankali take fitar da sautin kukanta, ta rasa gane wani irin so ne take yi wa mahaukacin nan. Sai a lokacin ta tuna da bata rufe ƙofar ɗakinta ba, da kyar ta iya tashi ta je ta rufe ɗakin, sannan ta dawo ta shirin bacci ta ƙara komawa kwanci. Tana cikin tunaninsa bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 2:30 na dare, Majnun yana kwance a gefen layin wata unguwa, mai mota ya biyo layin. Ga alama mai motar nan ya yi mankas da giya, tun daga nesa yake masa hon, amma Majnun ya ƙi ko motsawa domin shi baccinsa ya yi nisa. Mai motar ne ya ƙarasa wajensa ya taka shi ya wuce. Majnun ta furta da ƙarfi. Rumaisa ta farka daga mummunan mafarkin da take da salati a bakinta, kuka ya so mazo mata, ta yi jim tana tunanin mafarkin, kada ya ci hakan ta faru da Majnun. Sai ta ji tana son ganin Majnun a yanzu, amma kuma sai ta tuna da maganar abbanta. Hawaye suka sako kan fuskarta, a hankali ta sulale ta koma kwanci. Tun daga lokacin bata ƙara komawa bacci ba, sai sake-sake take a cikin zuciyarta. Asuba ta gari. Bayan sallar Rumaisa ta yi sallar asuba ta shiga banɗaki ta wanka, sannan ta fito. A lokacin bata da normal ba domin gargar jikinta cewa kawai take ba ta tare da ita, amma zuciyarta tana wajen tunanin Majnun. Bayan ta gama shirinta ta ɗauko littattafanta ta nufi ɗakin Abba. Zaune ta same shi saman kujera, nan ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi, sannan ta ce, Abba ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya, ka bani izini na fita.
Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.